Budget da ake yi, kasafin kuɗi na kowane shekara, a nan ne ake almundahanan kuɗin Najeriya. Abin 10,000 sai a ce ma 70,000. Yanzu keke NAPEP a da da za ka saye shi 500,000, idan ka dubi budget a cikin gwamnati ana sai da shi wurin miliyan 2 ne. Injin niƙa da za ka je kasuwa kana za ka saye shi 100,000 ko 120,000, a budget ɗin gwamnati abin da ake rubuta ya kai 400,000. To sai ka ga cewa wannan ƙarin kuɗi da ake, wurin wa yake tafiya? Yana tafiya wurin 'yan kwangila, wurin ministoci, wurin 'yan majalisa, su suke raba wannan kuɗi. Zan ba ku wani misali me ke faruwa a gwamnati, mutane da yawa da wasu sani, wanda tsarin mulki duk yana da daga cikin wanda ya minista zai ce zai yi hanya kamar a ce daga Katsina zuwa Kano, a ce hanya nan 100,000 ne. Shi idan ya tashi kai wannan kasafin kuɗi, zai kai wa majalisa a matsayin kamar 180,000. Su kuma majalisa da sun duba sun ga cewa 180,000 ya sa, sai su ƙara ma wani 100,000 a sama, sai ya zama 280,000. Sai su miƙa mai su, to ka samu mana 100,000 musa aljihu, tunda mun san cewa ka ƙara 80,000. To a haka za a sa hannu a wannan kasafin kuɗi a rabe kuɗin Najeriya. Shi yasa ayyuka da yawa da ƙaramin kuɗi za a iya yin su a tashi an wuce wurin yake gagara, saboda kuɗin da ake ɗora mishi. Yanzu za ka ga cewa idan ka je Ethiopia, wanda kaman ƙasa ne wanda yake sun san cewa duk kwaban da suka samu da ƙyar suke samun shi, ayyuka asibitin za a gina a miliyan 10 a Ethiopia, a Najeriya za a gina irin wannan asibitin a miliyan 200. Duka yana cikin wannan abubuwan. To maganan jihohi, a yanzu an sami ya kai bukatu fiye da guda 15 a majalisar na dokoki da na wakilai na mutane suna so a gina a yi musu jihohi. Sannan wanda suke so a musu wannan jihohi ba fa wai talakawa ba ne, 'yan siyasa ne da suke so a yankan musu carve out da ake cewa carve out, wanda za su samu nasu yankin da za su zama gwamna, zama kwamishin. Kila a cikin wannan wanda yake ciki ba za su iya samu ba, saboda kan aka yanka musu nasu masarautan, to suna ganin su za su iya samu, a nan za su iya raba ma kansu kuɗi, su ma su zama wasu nasu kicimomin da wayansu shugabanni. Wannan kawai dalili shine, amma ba wai wani maganan ci gaba ba. Duk abin da za a iya yi a in dai ana da niyyar yin shi, za a iya yin shi a tsari. Amma in muka ci gaba da ƙirƙiro wa'annan jihohin, to muna dai ma 'yan siyasa ne. A yanzu kama a arewa maso yammaci jihohi nawa ne? Guda shida ko bakwai. To ban ga dalilin da za a ce wai jihohi bakwai na kowanne sun samu majalisa ba. Me yasa ba za a samu majalisa guda ɗaya ba? Ko da wannan majalisa za a yi ta ne a Jigawa ko a Kano ko a Kaduna, duka jihohin kowanne su kawo nasa a zauna wuri ɗaya. In ya so sauran kuɗin da aka samu ragowa daga wannan abu, sai a samu a talaka aiki da shi. Shi faɗin majalisa da kake ganin shi guda ɗaya, kuɗin da ake kashe mishi, inda a ce za a raba da talakawa, mutum guda ɗaya ɗan majalisa, za ka samu talakawa guda miliyan 1 zai fita daga cikin wahala. A lokacin na majalisa na tafi ne ba wai a matsayin ɗan siyasa ba kawai, na je ne a matsayina na comrade wanda mun daɗe muna gwagwarmaya. A bakina ne 'yan Najeriya suka fara sanin kuɗin da ake ba 'yan majalisa. Kamun in shiga majalisar shekara 19 ne ko da kafa demokradiyya a Najeriya a lokacin, babu wani ɗan majalisa da iya fito ya gaya ma ƙasa gaba ɗaya. Kuma da na fito ne wannan magana na, akwai mutane da yawa da suka daina magana da ni. Wani suka ce a daina kira na mitin, wani su gaba ɗaya. Akwai wata man da ce na ne, sanata ta ce na ne mun kashe mata aure saboda mijinta bai san abin take samu ba, amma na je na yi interview, na ce to ai ni ban fallasa kowa ba, ni na gaya musu ne abin da alert da nake gani ana tura mu a lokacin shine miliyan 13 kowane wata, sannan albashin 750,000. Bayan mun tafi, wanda suka hau suna samun miliyan 18 da kuma albashinsu 850,000. Sannan na yanzu ina jin suna samun kamar miliyan ko 25 ko 26 ne.
Sannan da albashinsu miliyan 1 da wani abu na sanatoci kenan. Na bambancin sanatoci da 'yan members House of Reps kila bai wuce 500,000 ko miliyan 1. To fitowa ma kawai da na yi na faɗi wannan maganar ya ja mana matsaloli da yawa, amma mun saba tunkarin matsaloli. Akwai wanda yake har muga majalisa ba magana su.